Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya jama'atul muslimin. A mamadin ƙungiyar wayar da kan al'ummar musulmi ta Najeriya, watan Jama'atul Wa'il Muslimin, muna jawo hankalin al'ummar musulmi gaba ɗaya na Najeriya. Mu gane cewar jifan juna da kalmomi wayanda ba su dace ba yana da haɗari ga musulmi a duk inda yake. Abu na farko, wanda ya ce da wani kafiri ko fasiki ko mushiriki, to idan ba yi da dalilin da ya faɗi wannan abin, wannan mutumin da yake musulmi bai yi fasikanci ba ya ce mai fasiki, ko bai yi wata kalma ko wani aiki ba ya ce mai kafiri, bai yi wani aiki na shirka ba ya ce mai mushiriki, to daga ƙarshe wannan kalmar tana komawa kan wanda ya yi ta. Wannan shine hukuncin magabata, shine hukunci daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka yana da haɗari. Sannan akwai fahimtar da wasu suka yi a cikin al'ummar musulmi, suke ganin in dai mutum ya kalmar shahada yana sallah ba abin da zai kuma ya kafirta. Wannan kuma kuskure ne, ba gaskiya ba ne. Allah ka shirye mu. Kamar ƙadiyar da ta faru a Kano akan bayanin da ɗan uwa yayi, Malam Awal Triumph. Babu shakka na bibiyi wannan al'amarin, kuma sauran ƴan uwa sun bibiya. Yana ƙoƙarin kauda ƙasƙanci ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine yake cewa in har za a haifi ɗa wanda yake ba ɗan musulmi ba da shayi, in har tinkiya za ta haihu a ce rago mai kwalli. Kuma wannan sanannen al'amari ne tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana bayanin yadda ake rago mai gani ta baki guda biyu. Da gashi nan dai ya siffanta man da shi wanda aka fi son a layya da shi. To sai ya ce to ba zai iya zama mu'ujiza ga Annabi rahama ba. Ita mu'ujiza wani abu ne da ya saba wa al'ada. Misali ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana da raƙumi, raƙumin ya kawo mai ƙara, kuma yawa raƙumin magana, ya fahimci abin da raƙumin ya ce, kuma shi raƙumin ya fahimci abin da ya gaya mishi. Misali, raƙuman da aka turo da hadaya wanda Abu Jahal ya saka runto ya ce nashi ne, daga ƙarshe da ta kai ta kawo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to su raƙuman da aka turo su hukunci. Suka ce su hadaya ne daga inda aka aiko su zuwa ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Misali, lokacin da kafiran Makka suka nemi wata ya sako, kuma ya sako, ya tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Misalin ruwa da aka rasa, Annabi rahama ya sa hannunsa a cikin ɗan ƙanƙanin ruwa, dukkan yatsunsa suka rinƙa bubbugar da ruwa. Misalin Alƙur'ani, Alƙur'ani babban mu'jiza ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan mutum zai gaya ma mu'ujizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai daɗe ya gaya ma iya ilimin shi ya tsaya iya nan. Saboda haka magana akan mu'ujizar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba ta da iyaka, kuma ba ta da buƙatar sai an yi aro ko an yi kwatanci faɗi ko an yi kaza. A'a. Saboda haka wannan mutumin ya iya abin da zai iya don ya ganar da mutane. To sai kawai ƴan uwa suka yunƙuro ko ta ko ina aka ce yayi zagi manzon Allah, yayi ɓaci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan sun nemi su hallaka shi ne, a kashe shi. Domin idan muka dubi wannan littafin da yake gabana, shine Kitabu Shafa bi Huquqil Mustafa, wanda Alƙali Iyad yayi, Allah shi masa rahama. Babi na farko a cikin fasali na farko a cikin juz'i na 2, shafi na 225 daidai. Akwai wani fasali da ya ce al-fasal al-awwal, al-hukmu shar'i fi man sabba an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama aw tanaqqasahu. Watan fasalin yana magana akan hukuncin shari'a akan wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya naƙasa a cikin wata halitta tashi ko ɗabi'a tashi ko wani addini nashi. Yace ilam wafaqallahu wafaqana Allahu wa iyyaka. Yace ka sani Allah mabuwayin sarki yayi maka mawafaka tare da mu. Watan wannan kalma tana daga cikin kalmomin da da yawa daga cikin marubuta suke fara magana da ita. Yace anna jami'a man sabba nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aw abahu aw alhaqa bihi naqsan. Yace lallai ne yadda abu ya tattaru akan wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ya aibanta shi, ko ya jingina mai wata naƙasa, fi nafsihi, ga kanshi, aw nasabihi, ko nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallama, aw dinihi, ko addinin shi, aw khaslatin min qisalihi, ko kuma wata ɗabi'a cikin ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama, aw arrada bihi aw shabbahahu bi shay'in, ko ya bujurowa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu, ya bujuro mai da wani abu ala dariqi sabbi lahu, wanda ya wannan abin yayi kama da zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aw tasgiri li sha'anihi, ko kuma ya kaskantar da wani sha'ani na Annabi sallallahu alaihi wasallama, aw gadda min, ko kuma yayi fushi da manzon Allah, ko ya faɗi wata bakan magana gare shi, aw aibun lahu, ko ya aibata shi, fa huwa sabun lahu. To wannan lallai ne duk wayannan abubuwan in mutum yayi, to ya sani zagin manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallama. Wal hukmu fihi hukumu sabbi, hukumin da ake ɗauka akan shine hukumin ya zage shi. Yuqtalu, za a kashe shi ne. Kuma wala nastasni faslan min fusuli hadha babi alal maqsid, ba a bambance wani abu a cikin wannan babi akan cewar wai ga wani dalilin da za a same mai sauƙi bayan ya tabbata ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa kazalika, kuma ya ce kaman haka ne, man la'anahu, wanda ya zo yayi wata la'anta, muguwar magana ga manzon Allah, au da alaihi, ko yayi wata mummuna addu'a gare shi, au tamanna mudarratan lahu, ko kuma yayi wani buri na wani abu da zai cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, au nasaba ilaihi ma la yaliqu bi mansibihi, ko kuma ya jingina wani abu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da bai kamata a jingina da shi ba, ala dariqi zami, a wata hanya ta yana zargi, aw aibin, ko kuma yana aibata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To duk wanda yayi wannan duka, mala ya ce wa haza kullu ijma'un, duka wayannan abubuwan idan mutum yayi, ya ce tun daga zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi hukunci anna man sabban Nabi sallallahu alaihi wasallama yuqtalu. A ciki akwai Malik bin Anas, akwai Imam Lais, akwai Imam Ahmad, akwai Imam Ishaq, akwai Imam Shafi'i, akwai Qadi Abul Fadali, akwai hukuncin sai na Abubakar Sadiq. Wa'annan su Imam Thauri da mutanen Kufa gaba ɗaya. Wannan shine mazhabin Imamu na Shafi'i, shine mazhabin Imamu na Ahmad bin Hanbali, shine mazhabin Imamu na Abu Hanifa. Saboda haka duk wanda ya tabbata ya naƙasa wani abu a cikin halittar manzon Allah ko addinin manzon Allah ko nasabar manzon Allah, to mushe ne, gawa ce take yawo. Shari'ar musulunci ta kashe shi. Tun daga shafi na 100 dan 225, kamar yadda ne bayani, za mu rinƙa yin tafiya har mu kai shafi na 229 akan wannan hukuncin cikin wannan littafin mai albarka. Saboda haka ya ƴan uwa musulmi, mu kiyayi irin wannan ɗabi'ar. Idan mutum yayi wata kalma wacce iliminka bai kai ba, to kar ka kuskura ka bashi amsa, kuma kar ka kuskura kai hukunci. Nemi waɗanda ilimin su ya kai. Su kuma waɗanda Allah ya sa ilimin su ya kai, su ji tsoron Allah. Don Allah, don girman Allah, su kauda wane yana ɗariƙa, wane yana shi'a, wane yana izala, wane yana kaza, su faɗi gaskiya saboda Allah. Duk mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gaskiya, to.
Inda duk ya kai da ƙiyayya da mutum, yana adalci wurin shi wajen ya faɗi gaskiya akan abin da ya yi. Manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, an waye gari fa shaiɗan yayi magana, Annabi rahama ya ce gaskiya ya faɗa, amma shi maƙaryaci ne, ba mutumin kirki ba. To saboda haka, kamar yadda ya gabata, in kana hubbuka sadiqan fa ba'atuhu li'anna al-muhibba liman yuhibbu mudi'u. In dai son da kake wa manzon Allah gaskiya ne, to kai biyayya ga sunnarsa, don wanda duk yake so yake ƙauna, to game da wanda yake ƙauna mai bi ne. Wannan ita ce magana, takaitacciyar magana akan shi Malam Trimol, Triumph, astaghfirullah. To ina jawo hankalin shi Shak Awal Triumph, ka ji tsoron Allah malam. Allah ya baka ilimi, ya baka basira, ya baka hikima, ya baka balaga, Allah ya tara maka kuma ya cire maka tsoro. To kar ka yi amfani da wannan damar da Allah ya baka kawai don ka cashe, ka yi maganin maƙiya ko mahasada. Duk abin da za ka yi, tun da kai malamin tauhidi ne, ka kalli Allah. Duk wata ziga da mutane suke maka, ka cinye, ka danne, ka zama zakin suna, ka yi kaza, ita neman tsari daga sharrin shaiɗan a gurin Allah. Saboda kan wannan abin ya ɗauke ka kuma kai wani alfahari ko kuma kai wani huce haushi akan wani. Na ji daɗi da irin bayanan da kai, da yanda ka fuskanci malamai, da wanda kuke aƙida ɗaya da wanda ba ku aƙida ɗaya, da masu son ka da wanda ka san maƙiyanka ne, ka girmama su. Na ji daɗin haka. To don girman Allah ka ci gaba da yin haka, ina maka fatan alkhairi. Ina son amfani da wannan dama in koma kan ɗaya malamin wanda ake ce masa a Alkarmawi, na dai manta sunan, yana da ɗan son niyya, wanda yake cewa idan kai mafarki kaga shehunka da daddare kana bacci, kai mafarki, to annabi ka gani. Haba malam, haba malam, haba malam. Sannan ka ce in an ga babban raƙumi a cikin mafarki ana bacci, annabi ne. Haba malam. Na ji ka zo kana da aka yi maraddi, ka zo kana ƙoƙarin kanka wai kuna da wani ilimi, kuna da wani muƙami wanda in kana a'a. Ai tunda Allah ya aiko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani, manzon Allah ya zo ya karantar da Alƙur'ani, sahabbansa suka rubuta yanda ya rayu, ya koya mutane addini, shine ya zama hadisi. Ijma'il umma suka yi rubutu akan fiqhun musulunci. Allah ya ce atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, zalika khairun wa hasanu ta'wila. Duk a cikin wannan babu wani ilimin baɗini da ake magana. Kar ka kuskura, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye, kar ka kuskura ka kuma hukunta bayin Allah musulmi da maganar ilimin baɗini. Ai da ilimin baɗini ne Alƙur'ani, Allah ba zai ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fa ma ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Allah ya ce ya kai wannan banzo, isar da saƙon da aka aiko ka da shi daga gurin Ubangijinka. Idan baka isarwa da mutane ka bayyana musu ba, baka isar da saƙon Ubangiji ba. Saboda haka in ma kana gudu ko tsoron sharrin mutane, Allah ya yi alƙawarin zai tsare ka. To dan me kuma zaka zo kana cewa wai kana da wani muƙami? Wani muƙami ne da kai zaka kwatanta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da raƙumi? Wanda yake shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama haramun alal ayyami ijadi mislihi. Ba a taɓa wani wuni da Allah ya halitta ba tun farkon halitta har duniya ta ƙare, har kiyama ta tsaya, har abadan abidina, ba a taɓa samun mai daraja, mai ɗaukaka, mai ƙima, mai kamala a cikin halittar Allah irin Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. Za ka kwatanta shi da raƙumi? Malam Karmawi ko kayi kuskure, Malam Karmawi, kayi kuskure, baka da wani baɗini da zahiri. Sai wancan malami na Kaduna, wallahi ba zan zage ku ba, in ne muku fatan alkhairi, amma abin da kuka yi bai kyauta ba, ku kyauta ba. Ka zo ka kira manzon Allah gaggafa. Gaggafa fa irin kwazazzaban nan ne da yake a afkawa, abun gudu, abin kyama, baka kyauta ba.
Ka kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da suna eagle, mikiya, sarkin tsuntsaye. Ka kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da hankaka, kace gurab, har ka fassara da harshen Hausa kace hankaka. A shari'ar Musulunci, in aka duba dukanku aka gaba ku da ciwon hauka, ba hauka cewa kuka yi ba, wallahi kashe ku za a yi. Ku je ku karanta littafin Sarimul Masalumi ala Shatimin Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Ku zo kuma ku kalli wannan littafin na Ashifa, wannan babin da yake magana akan hukuncin shari'a ga wanda ya faɗi wata muguwar magana ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kai Malam Karbami, zaka so wanda ya haife ka, kuna zaune kana gaishe shi, su zo wucewa da wasu a ce mai raƙumi, sannu baba raƙumi? Zaka so wanda duk ya kwatanta mahaifinka da raƙumi kun dinga gaba, ba za ku shirya ba. Yanzu kai malam na Kaduna, wani ya dubi wanda ya haife ka ya ce mai hankaka, ya amma dattijan nan kai hankaka ne, ko ya ce da mahaifinka gaggafa, ko ya ce da mahaifinka eagle. Wannan wani irin wannan abin da kuka ɗauko zai hallaka bayan Allah, kuma zai hallaka ku. Abin da yasa ba zan zage ku ba, ba zan gaya muku wata muguwar magana ba, ba zan kafirta ku ba. Ina roƙon ku ne ku duba girman Allah, ku dawo ga Allah, ku tuba akan abin da kuka yi, kuma ku rinka kwatanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da abin da Allah ya kwatanta shi da shi. Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Ba irin yabon da Allah bai masa ba. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa kafatan lin nas basiran wa nazira. Wani Qasidatul Muhammadiyya ya ce Muhammadu, ya ce asharaful arab wal a'rab wal ajam, Muhammadu khairu man yamshi ala qadam. Yace Muhammadu shine mafi ɗaukakan Larabawan duniya gaba ɗaya da na lahira, da ajamawan duniya gaba ɗaya da na lahira. Yace duk wani abu mai taka ƙasa, Muhammadu shine shugaban shi, ya fi shi. Yace dinin Muhammadu shine wajibi na dinu bihi. Kai gashi nan yayi, in Allah ya so an samu wata gaba zan zo in yi bayani akan wannan Qasidatul Muhammadiyya. To haka ya kamata ku yi, ga abubuwa a rubuce a littattafai. Yau littafin da yake kara martaba da muradi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a yau ko a ɗaki na zan kusa baka guda 100 a matsayina na wanda ba malami ba. Bare a zo gurin ku ku malamai da sauran malamai. To don me sai ka je kana kame kame, kana kamo hankaka, kana kamo raƙumi, kana kamo shehunka? Shehunka zai iya zama mutumin kirki, zai iya zama mutumin banza. Shehunka zai iya zama ɗan aljanna, zai iya zama ɗan wuta. Saboda Allah bai yi wahayi ya gaya manzon Allah shehunka ya haye ba, kai kake zaton ya haye. Dan me zaka haɗa shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Allah ya ce tilkar rusul faddalna ba'dhum ala ba'din. Ka je ka duba tafsiran duniya, wane Allah ya ɗaukaka akan sauran manzanni? Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Imam Alfazazi ya ce nazarna wa lam nahsil lahu inda gayatin. Mun duba, mun duba, ba mu taɓa samun wanda ya kai kaman Annabi Muhammad wajen kaiwa mutuƙa ba. Ya kira shi kuma abdun muqarrabun, wani irin bawa ya sa ni kira mai wata irin kusantaka da ubangijinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka don Allah, don girman Allah, haka ina so in kira ga wancan yaro da mutumin Bauchi wanda yake zuwa ya rantse, ya rantse, ya rantse da girman Allah, ya ce Salatul Fatihi ta fi Salatul Ibrahimiyya. Kuna wasa da sunan Allah, kuna wasa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya wuce wasa. Wacce rantsuwar da kai, ya kamata ne ka ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi uwata, ya fi ubana, ya fi kakannina, ya fi Shehu Tijjani, ya fi mahaifan Shehu Tijjani, ya fi kakannin Shehu Tijjani, ya fi Ibn Taymiyya, ya fi kakannin Ibn Taymiyya, ya fi mahaifan Ibn Taymiyya. Ni da nake magana sunana Abubakar Bala Mai Kada.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, dangina na wajen uwa da dangina na wajen uba da duk halittar duniya, na rantse da zatin Allah na gamsu manzon Allah ya fi mu. To in ko manzon Allah ya fi wa'annan, to ya zaka rinka ɗauko maganan manzon Allah da abin da aka yi mai wahayi, ka ce kuma wanda aka gayawa ne ya fi na manzon Allah? In ka ɗauki shari'a ka saba, in ka ɗauki hankali ka saba. A nan nake gani cikin Ifadatul Ahmadiyya, Shehu Ahmadu Tijjani yana cewa yana umartan mutane ne su yi komai akan mizanin shari'i. Yace duk abin da za ku yi, ku yi akan abin da ya tabbata akan shari'a, Allah ya ce, Annabi ya ce. Yace idan yayi daidai ku bi, in na gaya muku magana ta saɓawa shari'a ku bari. Shehu Tijjanin ya faɗa. Gashi nan a cikin Ifadatul Ahmadiyya, gashi nan cikin sauran littattafan Tijjaniya. Ina fatan Allah ya datar da mu, Allah ya ganar da mu, Allah ya yafe mana dukan laifinmu. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qudwatina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wassalamu alaikum.